Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Cece kuce kan hatsarin fitaccen mawaƙin siyasar nan, wato Tijjani Gandu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sashinmu na labarai da rahotanni. Ga masoya Tijjani Gandu da mabiya ɗariƙar Kwankwasiya sun kwana cikin jimamin halin da ya samu kansa. Shi ne Tijjani Gandu fitaccen mawaƙi ne a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Ya yi matuƙar shura a ɓangaren waƙoƙin siyasa da kuma waƙoƙin faɗakarwa. Shi ne shugaban riƙo ta ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya ta ƙasa. Tun bayan faruwar haɗarin nasa, maganganu suke ta bayyana daban-daban a shafukan sada zumunta, musamman Instagram, Twitter da Facebook, yayin da kowa ke furta albarkacin bakinsa dangane da hatsarin da kuma abin da ya janyo hatsarin. Mawaƙin dai na ci gaba da samun sauƙi, Allah kuma ya kiyaye gaba. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa kuma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ta ƙasa sun samu kaiwa mawaƙin ziyarar dubiya a asibitin da yake kwanci. Babu shakka hakan ya dada da zuciyar masoya Tijjani Gandu, kuma suna da yaƙinin zai samu cikakkiyar kulawa. To wannan kenan, da haka muka zo ƙarshen rahotonmu na yanzu. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun cikakkun labaranmu a koda yaushe.